Madakin Lere ya jagorance mu mun je mun ga tsohon garin Lere, gabas da garin Saminaka, mai tazarar kilomita aƙalla 20 daga mazaunin Lere na yanzu, inda suka fara zama tare da yin ganuwa. Ganuwar da har yanzu ba ta ɓace ba, duk da cewa tsohon garin na Lere, wurin da suke kira Masharangi ɗau da ƙauyen Marmara a masarautar Saminaka ta yanzu, ya zama kufayi tun shekaru 170 da suka wuce.
Shi wannan wuri, wanda ya kafa shi Sarkin Lere na biyar, Alhaji Muhammad Ɗankaka, bayan da ya sarauta, ya da sun zauna wurare daban-daban a gabar da nan da yamma da nan da kudu da nan.
Wannan wuri shi ake kira da Dutsen Gurba, wanda wasu cikin al'ummar Lere na wancan lokaci suka zauna a ƙarƙashinsa, kafin Sarkin Lere Muhammadu Ɗankaka ya tattara su a Masharangi, wurin da suka dunƙule a matsayin gari guda.
Kafin ya haɗa su su zo su kafa wannan wuri a wajen, kamar yadda na faɗa, shekaru wajen 180 da suka wuce. To bayan sun zo sun kafa wannan wuri, ya zama cewa gari ne wanda aka yi mishi, wuri ne wanda aka yi mishi ganuwa, suka zauna da zuri'ansu gaba ɗaya da 'yan uwan shi, ya haɗa su duka suka dawo nan suka zauna. To bayan waɗansu lokuta da suka wuce, bayan sun zauna nan, sai har-hare na yaƙi ya yi yawa, wanda ya sa aka dinga kawo musu hari, musamman ma Ningawa a wannan lokaci. Shine har ya kai ga lokacin da ya bari ya zo suka tashi daga nan gurin suka koma inda suke yanzu.
So in ka duba abun, saboda can da muke a gabas, mutane ne suka dame mu. Ningawa suka mayaƙa suka dame, sai su zo su hare kakannin namu, su kwashe dabbobi da bayi a lokacin.
Mayaƙa
Haka suka dinga matsa mu. In ka duba, kaman sun yi abu ne na soja ne, military tacticians, suka yi yadda suka yi, tun da ke babban matsalansu a can, saboda an addabe su kullum a zo a kwashe musu shanu, a kwashe musu dabbobi.
Mutane.
Yawwa. Saboda haka suka zaɓi wannan wuri da wanda kaga dai ga kogi nan, nan ga rafuka a nan. To sun yi ne saboda ba yadda za a yi a zo a same su a hare su ba tare da sun sani ba. Saboda yadda za su yi ba za a same su ba, ba su san halin da suke ciki ba. Saboda waɗannan abun nan, kogi da waɗannan rafuka da suka kewaye garin, sai ya ba su kariya na yadda za su zauna cikin zaman lafiya. Domin duk wanda zai shigo garin da waɗannan abubuwan da muke tun daga Fanwasa, muna da wurare da muke satin abun nan duk masu shigowa. Kun je kun gani. To, kaje ka, to daga wannan saboda kariya ne aka yi, saboda mu kare gari, mu kare jama'an gari da dukiyan da suke da shi a lokacin. Kasan duk waɗanda su suke ce suna nan da kabilun da suke nan ba su kusa. Wasu ba su zo ba, mun riga su zuwa, wasu na kan duwatsu. Muka zo nan muka zazzauna. Kuma wannan garin da kake ganin nan ɗin, a 1870, 1870, shine finally suka zauna a nan.
Shin Mai Martaba, yaya faɗin ƙasar Lere yake a yanzu da kuma dangantakar ƙasar da sauran masarautun da suke kewaye da ita?
Wasu wurare an rarrage ƙasan, an sa, an ƙirƙiro wasu masarautu kamar su Saminaka da su Firiga, da ma na abin nan Kurama. Duk An yi carving nasu daga cikin ƙasar Lere. At one time, a lokacin ma take hakimi, duk waɗannan suna ƙasar Lere ne, a ƙasan hakimi. Akwai mu'amalta ne, akwai zumuntaka tsakaninmu da su. Bayan wannan, kamar Kayarda musamman. A lokaci akwai kakana ne lokacin yake sarauta a Kayarda. To waɗannan har yanzu muna da zumuntaka sosai tare da su.
zumunci,
Muna yin komi komi. Duk abin da ake yi a Lere ana yi tare da su ne.